Yawa, ni ne farkon mai ceto, ni ne farkon wanda za a ba wa ceto. Haka ya zo cikin ruwayan Musulmi, shi ne farkon wanda zai ceta al'umma. Yawa, zai ceta a lokacin da a filin mahashar, wato ake Ubangiji zai wannan tajallin nan da wannan gadabu, yadda ya zo a cikin hadisin Sayyidina Anas, a kasa tunkaran ma Allah, ana so a yi hisabi ma kowa ya huta. Kaga annabawa duk su kasa, kowane annabin aka ce je sai ce yana jin tsoro, a ranar ba zai iya tunkara Allah ba, a ranar sai annabi shi zai tunkara Allah. Allah kuma ya ce to shi kenan, tunda shugaba ya zo, Allah shi ba za Allah je sujjada gaban Allah, ya sujjada wajen zati. Allah ya ce masa irfa'a ra'asaka, rago kanka, wa qul yusma'a, ka faɗa ana jinka, wa shafa'atu shaffa, ka nemi ceton alfarmar abaka, wa sultuda, roƙi abaka. A nan ne shugaba ya dinga ceton al'umma, ya dinga ceton al'umma. Za mu zo shi nan gaba cikin Bukhari, har sai a ce ai shugaba ya cuci kowa illa man sabaqa lahul khuludu, sai wanda aka ce musu khalidina fiha abada, sai dai kafirai. Amma duk wanda ya mutu da la ilaha illallah sai da manzo Allah ya shigar da shi cikin rahamar Allah. To bayan nan kuma sai kuma wata alfarma kuma su ma masoya annabi akwai tasu alfarmar da Allah yake ba su albarkar annabi, su ma za su yi ceto, yadda ya zo a cikin hadisin Muslim da Nisa'i da Ibn Majah. Imam al-Bukhari ya kawo yankin sama a wani dogon hadisi a cikin hadisin shafa'a, wanda har yake cewa a cikin hadisin Abu Sa'id ne, yake cewa jayayyar da mumine za su yi da Allah a ranar tashin alkiyama, wato jayayyar da kuke yi tsakaninku ba ta kai jayayyar da mumine za su yi da Allah a ranar tashin alkiyama ba. Haka ya zo cikin hadisin. Domin a ranar alkiyama abin da su mumine za su cewa mumine masoya annabi, in an ce in an umarci wanda aka hukunta wuta gare su tafi wuta, shi kenan su mumine sai ce ya Ubangiji, ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana wa yasumuna ma'ana, ƴan uwanmu muna sallah da su, muna azumi tare da su, muna hajji tare da su, kuma Allah ka kai su wuta? A cikin nassin hadisi ingantacce sai shugaba ya ce izhabu, Allah sai ya ce musu kai izhabu fa akhruju man arabtum minhum, ku je wutar duk wanda kuka sani ku fito da shi daga cikin wutar, wanda kawai kuka san shi. Kaga ta nan za ga na Allah ya san ka ma ashe arziki ne. Na Allah mutumin kirki masoyin annabi ya san ka, tunda cewa da ya ce ku je ku fito da wanda ku sani daga cikin wutar. Duk wannan kuma dan a nuna alfarma annabi ne, saboda ai masoya annabi ne, su ma za a ba su ceto, kuma su je wutar su fito da waɗanda suka sani daga cikin wutar, Allah ya kai su aljanna. Yawwa, to shafi'ul bara kenan. Fa minka nawalul kulli, baiwar kowa minka daga gare ka ne. Mana amma wa auhasa, da wanda aka gami da wanda aka keɓance, duk baiwarsa daga gurin annabi ne. Duk wata baiwa, duk wanda aka ba wa baiwa, to baiwar annabi ce. Shine kaga a cikin wannan ayar da Ubangiji yake cewa alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi. Kaga Sa'id bin Jubairin yana na Imam Bukhari ya kawo shi a cikin sahihinsa a cikin kitabut tafsiri. Sa'id bin Jubairin yake cewa ni'matullahi huwa sayyidina Muhammad, ni'imar Allah ita ce annabi. Ashe duk wata ni'ima da Allah ya ma, wato ka samu ne daga baiwar annabi. Kuma daman shine rahamar Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, innama ana rahmatun muhdat. Kuma duk abin da ka samu ai rahama Allah ce ta baka. Hatta aljanna, idan ka shiga aljanna, ka shiga ne ba dan aikin ka ba, sai dan rahamar Allah. Haka ya tabbata cikin hadisi ko? To wannan rahamar kuma manzo Allah ba shine rahamar Allah ba. In ka ganka aljanna ka je ne saboda annabi. Balantana wani baya baya na duniya duk saboda annabi ne. Yasa Allah ya mana dan annabi. Yasa kullum daga baiwar manzon Allah muke nema, ko me daga baiwar annabi muke nema, sallallahu alaihi wasallam.